Me amfanin arzikin da zaka ware ka ci kai ɗaya, matarka bata ci ba, 'ya'yanka ba su ci ba? Me amfanin wannan arzikin? Kuma ina maganar jin daɗi a ciki? Ai arziki da ni'ima shine ka sayo da babba da yaro kowa ya zo. In gaya muku wani abun ni'ima na gida, wallahi malam, dibino idan ka sayo na ₦200, dibino na ₦200 ka zo da shi gidanka, wai idan ka raba sai ga matarka ta karɓa, yara ƙananan sun karɓa, duk sun yi musharaka suna ce wannan dabino, sai su ji daɗi akan wannan dibinon. Wallahi wani lokacin sai a maka godiya, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ko kaga yaranka suna Allah Allah kaga sun ga ka dawo. Biskit, duba tasirin shi. To yaya za mu tarbiyyantar da kanmu irin wannan tarbiyya ta Yahudawa? Mutum ya zo ya rinka warewa a gidansa, ya ci abu ya ce goshi, kai bulbul matanka a motsi, kai bulbul 'ya'yanka a yakushe. Wannan ba jin daɗi ba ne, kuma wallahi ba tunani ba ne. Ya kamata mu ji tsoron Allah akan arzikin da Allah ya ba mu, kuma iyalinmu suna da hakki akan mu, iyalinmu suna da hakki akan.